Yawa Malam Siraji, barka da yau. Kana shugabancin ƙungiyar matasa ta Mojen a nan jamhuriyar Nijar. Kuma yanzu haka dai zancen da ake, ofishin jakadancin Faransa a Nijar ya ba da sanarwar janye bizar ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar Tournons La Page, wato Maikoul Zodi. Ko da yake ba a bayyana dalilan ɗaukar wannan mataki ba. Shin a matsayinka na ɗaya daga cikin 'yan fafutuka a nan jamhuriyar Nijar, ya kake kallon wannan mataki? Merci.
Eto, hakika mun ga takarda wadda a jiya jakadar Faransa a nan Nijar ta hudo, inda a cikinta ta nemi cewa abokin aikinmu cewa da Maikoul Zodi an hana, ko in ce an shahe wannan visa mai bashi 'yancin ya je Faransa ya yi yawace yawace ko ma ya je aiki. To, abun tuni a nan shine Maikoul Zodi dai shugaban ƙungiyar da ake ce ma Tournons La Page ce, wadda hakika tallafi da take samu bisa ga ayyukanta a ƙasan Faransa ne. Faransa ce ke ba su tallafi maƙudan miliyoyi, ko in ce miliyarori, wa'anda yake jagoranta da sunan wannan ƙungiya ta Tournons La Page, kuma kasafin kuɗinsu 100% ƙasar Faransa ce ke ba su tallafi. Bugu da ƙari, an san da Maikoul Zodi shine wanda hakika a shekara 2 da suka wuce ƙasar Faransa ta ba shi lambar yabo bisa ga ayyuka wa'anda ya ba Faransa, yawa Faransa, bisa ga irin taimako wa'anda ya wa Faransa. A wancan lokaci mun zarge shi da leƙon asirin ƙasarmu kuma na ba ƙasashe kamar na Turai. To, hakika yau idan suka hana shi shiga ƙasarsu, sai mu ce to, tunda ba a bayyanar mama a cikin takardar abunda abun ya ƙumsa, sai in ce hakika kamar hwaɗa ce da ubangida da shi da yaron shi. To, yalla yaro ya yi katsalandan, yalla yaron shi ya shiga wasu hanyoyi waɗanda bai kamata ba a ce ya shiga, koko ya yi aikin da ba su ce ya yi ba. Saboda hakika abin tuni a nan, mai baka tallafi da sharuɗai, mai baka tallafi da ƙa'idodi, to idan akwai ƙa'idodin da baka cika ba ko akwai sharuɗan da ka fara taka iyaka, to yana iya taka maka birki. Amma mu ba mu iya mu ce wani abu bisa ga wannan zance, sai dai mun samu ƙarin bayani. Amma ga dukkan alamu an yi tabargaza, ko in ce an yi ba daidai ba. Yalla shi Maikoul Zodi ɗin, saboda nasarun ne yake wa aiki, yalla ya yi ba daidai ba, saboda shi ne suka ɗauki wannan mataki. A matsayinmu a gefe na matsayinmu na ƙungiyoyin fararen fulla masu fafutukar ganin cewa 'yan Afirka sun zamna Afirka, sun yi ayyukansu a Afirka, sannan sun yi shiga da fita a Afirka, la sai ma a ƙasar da ake ce ma CEDEAO, sai mu ce mu a Afirka ne idan ƙasa ta ɗauki irin waɗannan matakai muna iya mai katsalandan. Amma haƙƙi ne ga kowace ƙasa. Hakika idan ta ga akwai mutum wanda ke iya shiga ƙasar ta haɗari ne, ko zama ƙasar ta haɗari ne gare ta, akwai matakai wanda take iya ta ɗauka kuma a cikin su har hana mutum shiga irin waɗannan ƙasashe. Kuma ba yanzu aka fara ba, hakika a shekarun baya bayan nan akwai ƙasashe da yawa waɗanda suka ɗauki irin waɗannan matakai bisa ga wasu mutane waɗanda suke gani kamar haɗari ne ga ƙasashensu, ko mutane waɗanda ke iya ko yaƙar su ta wata hanya wadda suka gano, kuma suka gano da waɗannan mutane ya kamata a ce an hana musu shiga ƙasarsu. Amma abin da nake son mutane su gane, Maikoul a matsayin shi na Niger, ɗan Niger, akwai Niger inda yake iya shiga ya wala kuma ya yi abin da yake so kenan.
Que la France que vous voyez dans nos pays, c'est un serpent à multiples Je vous dis très bien, j'étais même en prison en 2018 quand nous avons été désignés comme lauréat du prix des droits de l'homme de la République française.
Hana mishi zuwa wata ƙasa wannan kamar ƙasa kamar Faransa wadda ta sa shi aiki, sai in ce kamar wannan hakika wani wata faɗa ce wadda bata shahi 'yan Nijar ba, wadda tsakanin ma'aikacin Faransa ne da kuma Faransa.
Ça veut dire que la France reconnaît nos actions en faveur des droits humains. Et quand c'est clair, ils pensaient.